Kuma muna ƙara jaddadawa, lalle maƙiyanmu duniya da lahira Faransa tana ciki. Don haka ba mu ƙaunar Faransa, ba mu ƙaunar alaƙa da Faransa. Wanda duk yake tunanin in mulkin demokarasi ya dawo za a dawo da hulɗa ko alaƙa da Faransa, Ubangiji Allah ya zace shi tun yanzu. Duk mutumin da yake fatan sai ya je ya ƙullo alaƙa da ƙasar Faransa, ko ƙarama alaƙa ko babba alaƙa, ya Allah mai sama mai ƙasa, mai gilgije wanda kaga dama a duk lokacin da kaga dama a irin tsarin da kaga dama, Allah ka gilgije shi. Allah ta'ala ka sako mashi ƙunƙun masifa danne shi. Duk wanda yake son ya ƙara makala mu ko manna mu ga azzalumai, Allah ta'ala kar ya bashi sa'a. Kuma wanda yake fafatuka wajen sai ya kwato ma ƙasar nan yanci, sai bayan Allah na ƙasar nan sun samu shaida, sun samu gindin zama, idan yana yi da gaske, Allah ka taimake shi, ka kama mashi. Ya Allah ka dafa mashi, ya Allah ka sauƙaƙe mashi al'amura baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da alkhairi da zaman lahiya a cikin ƙasar mu, kuma ya taimaki dukkanin bayan Allah a cikin ƙasar nan wanda suke cikin wahala da kunci, Allah ta'ala ya yaye masu da rahamar shi. Waɗanda suke cikin walwala, Allah ya ƙara yalwata masu. ‘Yan uwanmu makwabta na Najeriya da suke cikin wani yanayi, Allah ya kawo masu sauƙi, Allah ya kawo masu canji mai kyau, Allah ta'ala ya ba su mahita, ya ba su maɓulla kyaukyawa, Allah ya juya masu tsanani ya koma sauƙi, Allah ta'ala ya wadata su. Haka sauran musulmi baki ɗaya da suke sassanni na duniya daban-daban, muna roƙon Allah ta'ala ya dafa, ya kama, ya agaza, ya sauƙaƙe. Allah ta'ala ya sanya hannu cikin al'amuran mu baki ɗaya. Wala haula wala.